Rayuwarsa mutum ne mutumin kirki. Dama a duniya duk yadda wasu suke son ka, wasu ba sa son ka. Inda za a taru a so mutum guda ɗaya ya kasance bai da maki ko ɗaya a duniya, to da an so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya rasu yana da makiya. Domin a cikin wannan rasuwa mun ga waɗanda suke murna wai shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya rasu. Amma shi ba abun tausayi ba ne, su ne abun tausayi. Domin shi ga rayuwansa ba ma masoya ko mutanen kirki ba, har maƙiyansa ma wayanda ko ba masoya ba, mutanen duniya sun shaida cewa mutumin kirki ne mai riƙon amana. To kuma yau in mutum ya mutu ana masa shaida da cewa shi mai riƙon amana ne, ya samu wani babbar shaida, domin amana ta yi ƙaranci. To duk wanda suke murna ba sa wuce ɗayan nau'in ɗayan mutum uku. Na farko, ko dai watakila 'yan Shi'a, saboda abin da ya faru lokacin da yake mulki a Zaria. Amma kuma wannan maganan duka, wanda ya san ƙa'ida ta gwamnati, ko gwamnatin demokradiyya, ko gwamnatin soja, ko gwamnatin musulunci, abinda suka yi a Zaria a wannan lokacin, kowace irin gwamnati haka za ta yi. Domin a tare janaral na soja, wanda a dokan kasa sojoji su ne masu kare dukkan wani rayuwa da wani dukiya da wani haƙƙi na ƙasan da mutanen ƙasan, sai a tare shugabansu a ce ba zai wuce ba sai an samu umarni daga wani. To kaga wannan wani kenan automatic yana maganan ɗan tawaye ne ya karɓi gwamnati. To kuma ko a musulunci, idan aka samu 'yan tawaye ma addinin musulunci, yakansu ake yi. Shi ya kawo yakin Aliyu da Mu'awiya, domin Mu'awiya bai yi mubaya'a ma Aliyu ba, shi yasa Aliyu ya yaƙe shi, tare da can dukkansu sahabbai ne, dukkansu mutanen kirki ne, dukkansu Allah ya musu shaida da 'yan aljanna ne. To kaga wanda ya yi farin ciki domin yana ganin kamar wancan cutarwa ce, kaga ya yi wauta, ya yi wa kansa, sai shi ne bai da gaskiya. Nau'in mutane na biyu sai nau'in mutane azzalumai, wanda watakila tun mulkinsa na soja, a dalilin mulkin da ya yi ya karya iyayensu ko kakanninsu. Wannan kiyayyan tana nan har ya zo mulki na biyu, har ya gama, har yanzu. Nau'i na uku sai mutane jahilai. Idan an ce jahilai, shine wanda ba su san su ba. A ƙa'ida in za ka ba da magana ko shaida akan mutum, ya kamata kai da shi ka san shi. To ni na tabbata ƙila a cikin masu zagin shi ɗin nan, a cikin kashi 100, to ina ganin ƙila kashi 10 ba su san shi haka kamar yadda muke zaune muka san juna ba. Wani zai ga wani abu ne a midiya ya ɗauka haka ne, kuma ƙila hakika ba haka ba ne. Ni na zauna da shi, ni da shi, Allah shi ne na uku, a 2015 da ya ci zaɓe a nan Aso Drive. Duk wanda ya sani ya san ya zauna Aso Drive kafin a rantsar da shi. To ni da shi na zauna da shi, don in gaya maka ina maganan na san shi ne. Kuma na aiki da matarsa cikin gida wajen shekara 6, saboda haka na san shi gwargwado. Haka abin da muka sani na zahiri, mutumin kirki ne. Shaidan da za mu bayar kenan. Amma Allah shi ke lizimtan abin da ke ɓoye, amma abin da ya bayyana mana zahiri, to mutumin kirki ne, kuma muna masa addu'a. Abu na ƙarshe da zan ja hankalinmu, ba wai shi ba, duk wani musulmi idan ya rasu, ko da kana da wata ƙiyayya tsakaninka da shi, to abin da ya fi maka sauƙi ka kame bakinka akan ayyukansa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, ya ce idan mutum ya mutu, To ku daina faɗin munanan ayyukansa ko da kun san su, domin ya riga ya haɗu da abin da ya yi, ya riga ya ga abin da ya yi, da ka kar ku yi magana a kai. Sannan idan kuka zo biso, manzo Allah yana cewa ku tsaya ku roka ma ɗan uwanku gafara. To mutumin da ya rasu, kai kana zagi, ya kamata ka auna da mutanen da suke ce Allah ya masa gafara da mutanen da suke zage, suwa suka fi yawa? A lokacin da shi aka binne shi, ayyukansa sun tsaya, don haka ba zunubi da za a rubuta mishi. In akwai zunubi, sai dai wanda da aka rubuta mishi, kuma ga ɗimbin jama'a suna nema masa gafara wajen Allah akan wannan zunubin. Kai kuma yanzu duk abin da ka faɗa ana rubutawa, in zunubi ne ana rubutawa, in alheri ne ana rubutawa. Da yanzu kai da shi wa yake ɗiban zunubi? Da haka muna ba mutane shawara ko nasiha, idan mutum ya mutu ko ba ka son shi, tunda dai bawan Allah ne ba bawanka ba, baka da iko a kan shi, to ka bar shi da aikinsa da abu, tunda ya je gaban Allah. Kai ka ji da naka, kai fatan kai ka je gaban Allah lafiya. Kuma ga alamu ya samu kyakkyawar cikawa, tunda me ya yi jinya. Daga cikin kyakkyawar cikawa, in mutum ya yi tsawon jinya, ana kankare masa zunubi. Kaga dai za a sa ran an kankare masa zunubi. Sannan a dubi mutanen da yawan da suka yi janazansa. Annabi ya ce in an samu mutum 40 wanda ba sa shirka wa Allah suka tsaya akan gawan mutum, Allah zai ba shi ceton wannan gawar. Da akalla dai ko ana shirka, ai a cikin wa'annan mutanen da wuya a kasa cire mutum 40 ko. To ko gana masa kyakkyawar zato. Da haka muna kiran 'yan uwa musulmi, ba shi kaɗai ba, duk wani wanda ya rasu ka daina zaginsa, don wallahi tashi an ga ƙarshen, kai baka san naka ƙarshen ba. Kuma malamai sun faɗa, kuma abun haka yake, cewa duk sanda kake zagin wani ko cikin rayayyu ko kake yawan faɗin aibin mutane, to galibi baka mutuwa sai Allah ya jarrabe ka da abin da kake zagin su da shi. Haka mu ringa controlling bakunanmu. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Allah ya gafarta mishi, ya mishi rahama. Allah ya mana mu kuma kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa ya huta.